أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ya sake ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan sati mai albarka domin ci gaba da darasinmu da muka ɗauko muke yi tun lokuta masu tsawo, ma'ana dai darasi akan abin da ya shafe mu 'yan uwa mata. Ko ba komi, a wancan ƙarshen wancan darasi mun tsaya ne a sha'aninki da karki fusatar da mijinki, kuma muka yi dogayen bayanai kamar yadda magabata suka kawo, wasu kuma suka yi muka yi sharhi akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dai duk abin da 'yar uwa mace ya kamata gwargwadon hali ta yi domin samun mafita a rayuwanmu na lahira. Kusan kullum muna faɗa ko muna maimaitawa, mu ɗin masu laifi ne a gaban Allah, kuma masu laifi ne, ba za mu barantar da kawunanmu ba, tunda yanzu duk abin da muke yi ba mu san Allah ya karɓa ko kuma bai karɓa ba, sai dai muna sa ran mu zama masu yaƙini Allah ya karɓi ayyukanmu. To da haka dole mu sai da tunasarwa a tsakaninmu, da mu da ku duka muna tunasarwa da kaina ne da kuma sauran 'yan uwana mata musulmi. A wancan darasi mun tsaya ne akan yadda ita duk wadda ta samu mishkila da mijinta ta kawo cewa ita ta ba za ta yadda ta ɗanɗana wani abu ba ba tare da ko kuma ta rintsi bacci a idonta ba ma dama ransa yana ɓace da ita. Ma'ana tana ƙoƙarin ta nuna masa cewa sai ta samu yardarsa. Kullum muna faɗa, shi ɗa namiji shi ne tayan gaba kuma wanda yake ba da direction, ita kuma mace tayan baya ce, ita kuma ita ne take ba da energy kuma za ta yi supporting ɗin ɗa namiji duk matsayin da take so su kai a rayuwa, da izinin Allah da taimakonta da haƙuri da take yi da juriya. Ba ma cewa wai a'a ki ce wai a'a, mu ma muna faɗa kaza kaza, ai mun san halin mazan ko yaya ne ma suke. Maza kowa da irin halinsa da irin kalan yanayinsa, kuma musulunci ya riga ya gaya mana mu ne ɗin dai, mu ne alƙiblan rayuwan, kuma mu ne za a tafi tare da mu, kuma mu ne kwanciyar hankali, kuma mu muke ba da farin ciki. Amma fa in mun san wani irin nau'in namiji muka aura, waye shi a cikin maza, ta yaya za mu yi solving ɗin problem ɗin da yake tare da shi, balle ma a ce wai har ka fusata shi. To ko ya fusata, ai dama wannan ɗa namiji da zai fusata yana gwada kenan shine namiji mai zafin rai. Kamar yadda muka faɗa a farko, duk abin da bai kai ya kawo ba yana iya hargitsa masa lissafi, komi ƙarancin abin. To ke kuma tun da kin riga kin fahimce shi, kuma kin san waye shi, kuma kin zauna da shi, ta yaya za a yi laifi ɗaya ki laifi na biyu, har ki je ga na uku, har ki je kuma ga sauran wasu laifuffukan? Yana gwada tabbas ke ma akwai kina neman a ƙara miki bayani, ko dai haƙurinki ya gaza, ko kuma girman kai. Saboda duk abubuwan nan.
A cikin wa'innan abun ne kawai muke yin su. Ko dai ki samu ita ɗin ta jahilci al'amarin ko ta jahilci, to amma ko ta jahilci mijinki, in dai mai wannan ɗabi'an ne mai saurin fushi, yau yayi gobe, ya kamata a ce ki gane waye shi kuma ki haƙura ki bari. Idan ko baki bari ba, kin ga yana gwada kina da girman kai. Shi ko girman kai, Hausawa ma sun ce rawanin tsiya ne. Babu yadda za a yi mai girman kai ya samu wani ci gaba a rayuwarsa. Ko da 'yar uwanki kike zaune, in dai kika ce ba za a faɗa miki magana ki ba da haƙuri ko kuma ki yi abin da ake so ba, to wallahi tabbas kina da naki matsalolin. Ya tabbata kamar yadda magabatanmu suke cewa, mace in ta shekara 10 a cikin gidan miji bata gane waye mijinta ba, kuma yaya za ta yi da shi, kuma ya meye yake so, to gaskiya kafin ta gano shi kuma akwai matuƙar wahala. Kuma wannan yana daga cikin ɗabi'unmu matan Hausa Fulani, wanda kullum ake mana jaje, ake goranta mana. Ai ko masu kunnen ƙashushuwa ne mu, ya kamata a ce yanzu mun sake kuma mun sauya. Ko Bahaushe ya ce in dama ta ƙi, haguna ne ake komawa. Ballantana ma fake a damanki kike, ko ba komi durƙusa ma wada dai ba gajiyawa ba ne, balle mijin da yake aurenki, wanda shine dalilinsa za ki tafi aljannar Allah, shine kike neman farin cikinsa. Kuma an gaya miki cewa duk duniya ta babban mahaukaci ba mai iya sa miki farin ciki in ba mijinki ba. Wallahi ko iyaye ne ko suwaye, sai dai su ce miki ki yi haƙuri, amma ba za su janye miki wannan baƙin cikin ba. Me zai sa 'yar uwa ba ki samu dama ki sauya kanki, ki ba mu kanki haƙuri, ki lallasa ita wannan zuciyan? Domin ita zuciyan nan ita ce take kai mu ta baro mu, da zafin harshen da muke da shi da kome. Ina ce sai zuciyan ta ɗago ne sai harshen kan yayi zafi. To ki lallasa ta, ki kwantar da ita da me? Da ruwan alola ne, da aya ne, da hadisi ne, da karatun Alƙur'ani ne. Ki ba ta sa mata greda na ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alƙur'ani. Ki bi kanta ki gani za ta nutsu ko kuma ba za ta nutsu ba. In dai ba Iblis ne a tare da kai ba, to ina tabbatar miki yar uwa, Allah zai sanyata miki. Kuma in kika ci gaba da addu'o'i, shi yasa Musulunci ya ce kullum ki riƙa, Annabi ne ya umarni, addu'a ne: Allahumma inna nas'aluka fi'ilal khairat wa tarkul munkirat. Ya Allah, ina roƙonka aikata ayyukan alkhairi, domin aikin alkhairin ma da kike gani, ki yi haƙuri da shi, ai aikin alkhairi ne. Ki biyayya wa iyayenki aikin alkhairi ne, ki masa biyayya aikin alkhairi ne, ki tarbiya ma 'ya'yanki aikin alkhairi ne, ki girmama wasu aikin alkhairi ne. Duk ki abin da kika sani, wallahi ko me, duka ayyukan alkhairi sai kina yi, kina roƙon Allah, Allah ya taimake ki akan aikata aikin alkhairin. Domin kina ji kina gani sai ka gudu ka bar ladanka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ita kuwa rayuwar nan ba ta da tsawo fa, komin tsawonta, ko shekara miliyan aka baka, wallahi wata rana dole ka koma sunanka babu. Domin me? Domin Annabi ya ce dama ita duniyan ba a ambace ta da duniya ba sai dan ita karewa take yi. To duk abin da zai kare kuwa, in har ka zauna ka ɓata lokacinka akan abin da yake ƙararre, kuma ka fuskanci rayuwar da ita ne har abadiyya, baka san rana ba ma ranar ƙarewanta, kuma matsalan daga ranar da ka mutu kuma baka san yaushe za ka mutu ba. Yaushe zan mutu, yaushe za ki mutu, wannan babu wanda ya sani sai Allah. To don haka dole mu riƙa yi ma kanmu taka tsantsan, muna hisabi wa kawunanmu, domin ko babu komi yau in mu ne, gobe dai ba mu ba ne. Ran da aka ce kuma ba mu, babu wani sauran aiki da ya rage fa. Ayyukan da ka aikata mai kyau su ne kawai za su riƙa bibiyanka a cikin rayuwarka na kabari. Amma wancan rayuwa da ta riga ta wuce mai cike da hasara, ka ɓata lokaci, ba ka yi tasbihi ba, ba ki yi zikiri ba, ba ki yi salatin Annabi ba, ba abin da kike yi, za ki yi surutu, ranki zai ɓaci haka kawai, ki wuni ke kaɗanki kina kwafa a zuciyanki saboda abokin zama ya ɗan cizguna miki ko ya gaya miki abin da ba daɗi. Ki wuni kina yi, Iblis ya riƙa ririta miki magana, ke ne fa ya ce miki kaza, wai ke ne fa ya ce miki kaza. To ke ɗin wace ce ke?
Dole ne fa mu sa wa kanmu sa'ida, domin shi ya riga ya san la'anannen Allah bai da wani natija a gaban Allah, kuma ya riga ya yi alkawari wa Allah. Da haka 'yar uwa, mu yi ƙoƙari mu dage mu riƙa sa ma zuciyoyinmu duwatsun da za su riƙa niƙe su, mu gwada mu ko mu ba kowa ba ne kuma ba komin komai ba ne. Daga ran da ka mutu ka ce Allahu Akbar, ba wanda zai faɗa a baka lada. Da ko da kake da rai kana cewa Allahu Akbar ana baka lada, ba batun sallah ba, ko ma me kin san ya tsaya. To shi aikin da kike yi idan kika yi, ina ce sai kina da tabbacin tukunna sun karɓu. Da haka dan Allah mu riƙa rarrashin zuciyarmu. Yau kuma darasinmu na yau za mu tashi ne akan darasi na gaba, wanda shi kuma ana mana kashedi ne, wanda kashedin nan akan almubazzaranci. Almubazzaranci akan koma me, saboda duk abubuwan nan dama da ci ne da sha da sauran abubuwan da suka kamata, wanda yake mu ne a cikin gida, mu ne kuma aka sa ran za a samu tasrif na rayuwa a gare mu. Kuma ko ba komi an ce yau da gobe mai sa amari amarya. Mu kan yau da goben ai mun riga mun gan shi. Wannan irin yanayi da ake ciki a yanzu, ko ba a ce miki komai ba, ya kamata ke ma ki sassauta akalan abubuwanki, duk da cewa akwai waɗanda har yau ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba. Ma'ana ayyukansa ba sa wani jin wai ko ɗar akan duk hidiman da ake gabatarwa, gani suke yi kamar lahiran nan mai yiwa ƙarya ne, ko kuma ba za a dawo ba in an tafi, ko kuma za su samu mafi ingancin sakamako. To amma dai ka sani cewa ki sani baki aikata mai kyau ba, ba za ki sa rai da mai kyau ba. Don haka almubazzaranci, Malam ya ce a cikin abin da za ki daidai, ki daidaita a abin da ya shafi ciyarwa, ciyarwanki da ake miki. To kuma dole ne a ciyarwa a samu daidaito. Yanzu misali daidaiton nan, idan da muna dafa gwangwami 4, 5 shine yake isan mu abinci. A yau a halin da ake ciki ya kamata a dafa gwangwami 3 ne kuma ya wadatar da mu. Da wasu dalilai da hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bamu. Wasu hanyoyi ne ya bamu, ya karantar da mu cewa sallallahu alaihi wasallam za ka yi daidai a cikin rayuwarka ta wajen ci. Dama an ce kasa ciki 3 ake yi, 'yar uwa. Ɗaya na abinci ne. Kenan yanzu ba lokaci ne na ka ci ka take tam, inda halin a taken ma to musulunci ya take ki, ya ce ki rage, saboda ko ba komai zai sa miki cututtuka a jikinki ke ɗin kanki, sannan kuma kasala da ƙazanta duk a jikinki zai bayyana. Saboda duk lokacin da kika ci abinci kika take kika yi tam, kika fita na shari'a, aka koma kawai na in an samu a ciwo sai a ce bakin ya cikin ya ƙoshi amma baki har yanzu yana so ka aika masa. To in dai har za mu aika kuwa, to wata rana za mu aika mu kanmu. Ko daga cikinki kin zo kin ci kin ƙoshi an barki kina ta murginuwa, me za ki faɗa? Na salati ne? Ba salatin za ki samu daman yi ba yar uwa, ba za ki yi salati ba. Sai dai a barki ki miƙe can, ki miƙe nan, ki yi kaza, ko ki samu cingom, kin riga kin ci kuma kin zo kina daɗa sassauta shi. Sannan abu na biyu, a lokacin da kika zo ya narke, in ma ya gama narkewan, to ki sani cewa a wajen kuma bayan gida, saboda dama duk abin da muka ci ko muka sha akwai hanyoyin fitansu. Wani zai fita ta hanyar magos, wani zai fita ta hanyar gyatsa, wani zai fita ta fitsarinki, wani zai fita ta bayan gida. Duk abin da rai baya so tukunna uwar hanji ma kin ɗora mata wahalan da kafin ta markaɗe shi kin ga kin samu matsala tare da ke, Sannan kuma shi ma abin da kika sha kafin ya markaɗu ya zama na fitsari, ya tafi fitsari na me, kin wahalar da kanki, ki zo kina bayan gidan da kyar da kyar, ko kina yin sa da yawa, ko kina tsuguno, ga dama ga gwiwoyi, ga shekaru yana daɗa turawa, ga ciwon kaza, ga ciwon kaza. To wannan kin ga Musulunci ya koya mana dama mai daidai da daidai a cikin rayuwa. Ki ci ki gode wa Allah, ba sai kin yi tamba. Ki sha ɗan abin da kika sha, ki gode wa Allah. Ki bar numfashi zai baki daman ki miƙe, ki yi ibada, ki daɗa gode wa Allah. Yanzu ka ba mu gwangwami uku mun ci, alhamdulillah. Ki koya ma 'ya'yanki, don yana daga cikin abin da iyaye suke yi, sai su bar yara su ci su ci su ci har cin ya zama na haramun da haramiya, wani ma ya gagara ya yi ta juyi, wani ma har ƙarshe sai ya yi amai. Wannan ba wannan lokacin ba ne, tun farko da mun bi tsarin Islam da ma ba mu koya ma 'ya'yanmu haka ba. Shi yasa za ku ga in a ƙasashen Larabawa ne, sai abin da ya shafi abubuwa masu sauƙi, sai ganye-ganye su ne suka fi. Amma yanzu sai ka ga mutum wai ya ci ma wanda zai daɗa sa masa abinci ya narke, sai ce kai zuba min shinkafan kawai, wallahi shi wannan ganye-ganyen shi bai dame shi ba, baya so, saboda yana ga wannan kawai ai an ƙara ba abincinsa aka ragewa auki ko abincinki. To don haka yar uwa, ki sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya yi magana a cikin Alƙur'ani, ya faɗa, don ya ce ku ci ku sha. Amma kafin ya ce ku ci ku sha ɗin nan, sai da aka miki kashedi da almubazzaranci da kuma wuce iyaka da kuma lalata duk wani abin da kika samu mai kyau. Ba ma tukunna wai na abinci ko abin sha ba, a'a, kin san kina gidan miji ne, hatta kayansa, duk abin da yake mai kyau wanda yake a cikin gidan, wani sai ya yi ƙoƙarin ya ga ta tallafar da shi, ta ɗaiɗaita shi, ya lalace, ba abin da ya dame ta. In ya so ba dukiyanta ba ne, wata kuma ko dukiyanta ne ma bai dame ta ba, saboda ita almubazzaranci a cikin jinin jikinta yake. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa almubazzarai dai 'yan uwan shaidanu ne. Kenan duk wanda yake almubazzaranci da kowane irin abin da Allah ya bashi, kama abincinki ne ko abin shanki ko kuma ƙwarza na garin gidanki, domin akwai waɗanda suke da wannan, ko kuma kayan wuta da aka kawo na kallon ku ne, ko na ɗan ɗunɗuma abu, ko na sauraron rediyo, ko na TV, wasu gaba ɗaya ko me wallahi sai ya zama tsoho, don dole ba don daɗi ba. Saboda me? Saboda ko yaro ne kika bar shi, to dama zai ƙwarzana can, zai ƙwarzana nan, zai yi nan, zai yi nan. Dole sai kina sa ido. Ke ce wanda aka kawo miki ki lura da su, Allah kuma ke ya baki kiwon su, kuma ya baki kiwon gidan miji. Kenan ba hujja ba ne, ba ma tukunna a zo na abinci ba, ki danƙara ma yaro ki bashi ya ci ya yi mankas, babu abin da ya dame ki. Tuwon gidansu ne, kuma in aka zo ba a kawo ba ko ba a samo ba, hankalinki in ya zamba dubu wallahi zai tashi. Saboda me? Saboda ke ne ake barinki da yaro a cikin gidan, ba babansa ne yake ba. Shi in ya riga ya samo zai baku, idan bai samu ba ke ne zai san ki san na yi da yaran, ko babu komi. Kuma ko ba komi, idan kika zanto mai adana ko mai kintsawa, hatta a kaya, ko kayan sawa ne, sai ki ga yaro an masa kaya, amma wallahi wani kayan ba zai je ko nan da can ba. Duk kayan da aka sa shi sau ɗaya za ta tsumbula a ruwa ta wanke. In aka sake, in ita ne ta ɗaura kaya za ta wanke. To da wankewan ma mana da sauƙi, wani fa ba wai wankewan ba, sai a jiƙa shi a cikin ruwan. Zannuwanki masu tsada, kayan da aka kawo miki masu tsada, kin san akwai cikin mazaje wayanda irin wayannan mazajen su kuma wayanda su suna so ne a ce matarsu ta fita kowa, 'ya'yansu sun fi na kowa, abincin gidansu ya fi na kowa kawai. Da haka ba yana iktisad ne a cikin kayan abincinsa ba, a'a, albashinsa 100,000 ne, amma Allah da cefanensa da abin da zai so na gidansa ya fi 150,000. Ki gaya min ina zai Sauran kuɗin ina ne zai fito? Sai kuma ku yi ta damuwa, ku yi ta damuwa. Idan aka ci kuma sai ki zo ke ba a same ki a cikin gida mai adana ba. Don wani namijin in kika ce masa abu kaza babu ko muna sha'awan kaza, in mai irin wannan abin ne sai ya kawo miki sama da mudu 2. Madadin ku abin da za ku ci bai wuce a ce rabin mudu ba, to sai ya kawo miki mudu 2 ko 5. To ya za ki yi? Idan nama kike sha'awa sai an gazo da yawa, ke kuma baki san a'a na tafasawa ki tafasawa ba, na aikawa gidansu ki yi farfesun ki aika, a'a ku ne da ku bar shi, kuma in ya ɗauki lokaci lalacewa zai yi. Idan tumatir ne sai a kawo sama da kwando, ke baki iya tafasa tumatir ba. Wani ya ce miki shi baya son duk tumatir ɗin da aka riga aka tafasa, shi ba zai iya cin miya wannan ba. Kai ko miya ne a gidan, in har aka kawo tumatir, in yau aka yi miya aka ci shi fresh, to in Allah da wani gobe in kika bashi wannan miyan zai ce miki wallahi ba zai ci ba. A matsayinki na mace, ke ce wanda dama adana yake kanki, ke ce ko irin wannan ne aka samu, kin san yadda za ki yi miyanki da yawa, kin san yadda za ki riƙa masa nasa kullum, Allah ke da kullum sai ki masa. Amma ku kuma saura da za ku iya maintaining, saboda maintaining ɗin in kika yi wa ke ne zai yi amfani ba ma wani ba. Amma wani sai ya bi, idan miyar kuka ne kika ga ta ɗan fara ɗin nan, madadin a tsumbula gawayi a ciki, a ɗaure gawayi a tsumbula ta tafasa, ita ba kanwa take nufi a sa mata ba, wallahi sai dai a sa mata ruwa sai a sheƙar da ita ta rariya. Meye wai miyan ya yi tsami, an sa kanwa ya yi baƙi, taste ɗin miyan ma duk gaba ɗaya ya sauya. Duk irin wannan su ne Allah ya jarrabe mu saboda abubuwan da muke yi. Da kan Allah ya ba mu walwala sosai, kowa yana ciki gwargwadon hali walwala. Ki ci wancan, ki zubar da wancan, ki yi wannan, ki yi wannan. Shinkafa ma in ta fara kamar ta ɗan fara abu, sai ki ga maimakon a sa mata ruwa a ɗaure wannan huhunan kan, a ɗaure in farar shinkafa ne, a tsame ta, a sake turarawa, wallahi sai ki ga yara an sa musu mai, ke ma an sa kin ci abinci ba ma za ki ji wani abu ba. Wallahi sai ki ga an kwaɓa ta a abin shara ko an kwaɓa ta a gidan masu wanke cin abincin dabbobi. Duk irin waɗannan abubuwan, 'yar uwa, su ne fa muka jawo wa kanmu da kanmu wannan tsananin da muke cikin. Saboda haka shi yasa na ce dukkanmu ya shafe mu, kowa ta shafe shi. In kin bar ta nan, to wani lokacin ke ma kin yi ta nan. Babu wanda za a ce bata shafe shi ba. Duk da shi Allah ya ce ku ji tsoron fitina, ba wanda ya jawo shi kaɗai take shafa ba. To amma mu ɗin ma dai yanzu da yawan mu ya shafe mu. Don haka 'yar uwa, ko babu komi, ki iya bakin ƙoƙarinki, ke da aka baki wannan namijin, to ki tabbatar da cewa kin kare masa duk abin da yake cikin gidansa, kamar abin da Sayyidi Ali ya faɗa ne. Ya ce abin da yake waje na ɗa namiji ne, ko shara zai yi, ko kwasan kwata, ko ma me zai yi, je yi ya rufa miki asirinki, ya rufa ma 'ya'yanki asiri, domin rufin asiri ne. Amma muna buɗan baki a da mu ce ci da kai ba ƙoƙari ba ne, amma yanzu na tabbata ba za mu faɗi haka ba. Duk wanda ya tsare miki cikin ki, ya tsare miki, to dama me ya rage? Babu abin da ya rage. Maganan wani sabulu, wani me, kar ma ki kawo shi a cikin lissafi. In Allah ya bayar a yi, in bai bayar ba akwai tokan gidanki. Ai tokan gidanki, in muka zo darasi na gaba zan gaya miki ya zaki da tokan gidanki wajen fitar da sabulu wanda za ku riƙa yin wanka, ku wanke jikinku, ku yi komi da komai, ba wai sai kin nemi abin nan ba. Abubuwa masu sauƙi yanzu a rayuwa muna nan muna zubar da su kaca-kaca, amma kuma har yanzu muna kukan cewa wai Allah ya jarrabe mu, amma har yau kuma wallahi ba mu daure muka dage ba. Saboda haka 'yar uwa, ko babu komi, mu iya bakin ƙoƙarinmu a cikin wannan lokaci, mu gane cewa duk abin da muka sa kanmu, in Allah da Allah zai taimake mu. Lokaci yayi, da haka ni ma nake ganin a nan zan dakata. Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya kuma kar ya bar mu da ɗabi'unmu ko da halayyanmu, kar ya bar mu da ƙoƙarinmu. Allah ya zame mana ruwa da tsaki.
Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum.